Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 25. Baki ɗaya suka ƙarasa jikinsa suka ɗaɗɗora kawunansu a jikinsa. Shi kuwa ya lumshe idanuwansa yana hangen abubuwa a gabansa masu yawa. Da farko dai yana jin wani abu na kayar masa da gaba haka kawai. Sai kuma burin da ya ci don ganin ya gyara rayuwarsa shi kansa kafin a kai ga 'ya'yan nasa. Don kuwa ya ɗauki hanyar da zai gyara irin zamansa da kowa ma. Insha Allahu zai je ya ƙara bibiyar matan da ya saka idan ya samu waɗanda ba su yi aure ba har yanzu ya kasance suna da kyawawan halaye, zai nemi aurensu ya dawo da su cikin ahalinsa su zauna. Tabbas ba zai saki Mardiya ba domin ya tabbata Mardiya kam ƙaddararsa ce. A haka Ammi ta idasa fitar da abubuwan da ta tanada, sannan suka miƙe duk suka ɗauka. Kuka ne ya ƙwace wa Zara'u ta jimƙe hannayen Ammi. Ammi bata hana ta ba sai ƙara saka ta a jikinta da ta yi. A hankali ta shiga raɗa mata, "Mamanki na Agadas, tana unguwar Kara Kara. Na saka an binciko maki cewar a can ta yi aure, tana zaune da 'ya'yanta uku. Abin farin cikin mutumin da take aure jajirtaccen mutum ne mai tsoron Allah, sannan shi ke bada karatu a fada. Insha Allahu kin fita daga cikin dangi, za ki je wajen dangi ne. Mun gama magana da ita yanzu dan ta faɗan ma tana kiran abinki ya ƙi yarda ya ɗaga. Na gama bincike na, insha Allahu babu komai, ku je kawai." Sai ta samu kanta da jin sassauci duk da ba wata uwar shakuwa bace ba suka yi da mahaifiyar tata, amma sukan ɗan gaisa lokaci zuwa lokaci. Bata san inda take aure ba sai yanzu. Hakan kuma ya mata daɗi don ko ba komai ta san ba za ta rasa wasu ƴan uwan a can ba. Duk da familin Mutallab ba wanda zai kai zuciyarta irin su. Mota ɗaya talce ba tambarin shaida ko su waye a cikinta, kamar yadda motocin suke ɗauke da tambarin gidan sarki da farin sunansa. Motar baƙa ce wuluk sai sheƙi take yi, sannan madubanta baƙaƙe ne wuluk, ba a ganin na ciki ko kaɗan. Bayan motar suka buɗe aka saka ta a tsakiya, ‘yan uwanta duk suka shige gefe da gefe. Hannun Najiba Ami ta damƙo a sanyaye ta ce, Na zuba masu tarbar ku, na zuba dattijan da nake baiwa amana sun bazu a cikin gidan. Kar ku manta gidan sarauta na ɗauke da hatsari. Kar ku manta inda za ku je ku ɗin baƙi ne, sannan baƙin da ke tafe da abin da ƙila wakala ne idan ana so. Ku kasance masu saka ido da addu'a. Najiba, kar na ji labarin faɗa a cikin tafiyar nan. Kanta ta riƙa gyaɗawa tana ta murmushi har Ami ta gama faɗa mata abin da ta tabbata Ummu ce ya dace a faɗawa, amma da yake ita ne uwar faɗa sai ake faɗa mata. Tana juyi kanta don rufo motar sai da gabanta ya yanke ya faɗi. Wanda ke zaune wajen direba ne idanuwansa suka haɗu. A ranta ta furta "Dunkum." Gefensa kuwa sarkin garin Agadas ne. Da sauri ta sadda kanta tana mai ƙara natsuwa. Lalle a yanzu ta yarda akwai gagarumin abin da ya saka Dunkum biye wannan aure da tarin taka tsantsan. Sai ta ƙara riƙe hannun ‘yar uwarta tana mai tofa addu'a. Wayar Ummu ce ta kuka, Ɗayyabu ne da ya riga su zuwa airport ɗin don tabbatar da wajen zaman su a jirgin da zai tashi nan da 'yan mintuna ne. Ke tambayar ta sun fito ne? Ta tabbatar masa da sun fito, sannan ya kalli shugabar wajen da ke tsaye. Dan hanya za a buɗa sai sun dangana da cikin wajen da babban wajen ne ke zuwa da motarsa kafin su fito. Sannan sai a zuba dukkan fasinja sannan su shiga VIP don gudun ido da ɗaukar hankalin kansu. Tunda ya ɗauki hanya ya shiga falfala gudu da motar kamar wani gagarumin direba. Sarrafa ta yi cikin ƙwarewar da zai iya sarrafa kujerar mulkinsa har ya sada su da wajen shiga jirgin. Sun kai minti 20 a zaune kafin suke fitowa. Kukan da take yi duk sun damu da kukan nata sosai. Shi dai gaba yayi, sarki na biye da shi. Suka gama magana da Ɗayyabu sannan suka shiga hawa. Ɗayyabu kasa tsayawa yayi su yi sallama domin shi dama mai rauni ne akan ƴan ƙannan nasa. Sai kawai ya musu nuni da za su yi waya ya gudu wajen motar da sarkin ya zo da ita. Yana hangen su sai da suka shige aka ɗan samu minti 10 sannan ƙofar ta ɗaga ta rufe, sai fatan sauka lafiya. Ba su wani jima ba suka sauka lafiya a garin Agadas. Nan ma a wata motar suka nufi masarautar wacce suna ƙarasawa aka ba su damar shiga dan da waya ya shaida masu a buɗe hanya. Direct ɓangaren sai nufa da motar da su baki ɗaya a ciki. Sai da suka gama zama su dukkanin su zama irin na hutu a tafkeken falonsa mai adon Abzinawa, sannan ya aika saƙo wa matansa biyu kan yana falo su same shi. Mahaifiyar Zinariya ce ta fara zuwa da kuyanginta tana tambayar yaya aka yi ya dawo bata sani ba a cikin zuciyarta, domin Zinariya dai bata iya faɗa mata abin da ke faruwa ba. Asali ma tana can ta gama shirya wa nufinta da ita za a juya don ta rantse wa mahaifiyar tata cewar bata san da maganar auren ba. Tana can tana jiran jin za a tafi kai amarya ne. Turistai a lokacin da ta ƙaraso falon da sallama a hankali, tana kallon 'yan matan da ke jere saman kujera mai tsayi ɗaya da kujerar mijinta, wanda ta tabbata wanda ya yi wannan gangancin.
To fa ba ƙarami ba ne a wajen mijin nata. Sai hakimtaccen nutsatsen zakarar surukinta da ke zaune a ɗayar kujerar sarakan da idan sun zo sukan zama. Sai mijinta gefensa suna zaune tamkar abokai. Ɗan murmushi ta saki nan da nan jakadiya ta shiga miƙo gaisuwa da gaisuwar sarki ta musamman kafin ta ƙarasa saman babbar kujerar uwar gidan nasa. Ta haye ta hakimce ita ga Hajiya babba. Sai ga mai ɗakin tsakiya ita ma ta shigo cikin shigarta ta alfarma. Ita kan bata tsaya tus ɗin ba, sai ma gaggawar ƙarasawa ta zauna da take ɗan bin umarnin maman Zinariya cewar ta kiyayi neman waje a wajen mijinsu. Sai da suka gama zama kafin da hannunsa ya sallama mutanen da ke tare da su. Sai da ya sha iska irin ta sarakai sannan ya buɗe bakinsa cikin tausasawa ya ce, "Ina farin cikin dawowa ta gare ku iyalaina. Ina fatan na same ku lafiya." Kawunansu suke amsawa sai irin ƙure ma 'yan matan ido da ta yi ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Ci gaba ya da faɗin, "Alhamdulillah, tafiya ta yi kyau. Ina mai gabatar muku da ƙanwarku, abokiyar zaman ku, 'yar uwarku Gimbiya Zahra'u a matsayin matata ta uku, wacce aka ɗauran aure da ita yau ɗin nan a nan masarautar da Magaram." Baki ɗansa sai da suka zabura da jin kalamansa, sai dai irin yadda fuskar ta tsakiyar ta nuna farin ciki ƙarara da sakin murmushi da sadda kai da sauri ya sha bamban da irin yadda firgici, tashin hankali, tuƙuƙin baƙin ciki ya nuna kansa a fuskar maman Zinariya kafin ta aro abin da ya tafi iyawa, wato kirsa. Ta yafa ta ringa kokowar danne ɓacin ranta, ta iyayen ta sassauta numfashinta har ya kuma furta, "Ƙanwa ce a wajen sarkin da Magaram." Dubanta ta kai wurin mijin ‘yar tata wadda take matuƙar shakku da tsoro. Za ta iya rantsiya idan sun yi magana da wannan mutumin bai fi a ƙirga ba, domin yawancin lokuta ko da maganar ta haɗo su da kai ne zai bata amsa, ko da firgitattun idanuwan nan nasa, ko da ‘yar yatsarsa. Idan kuwa abin ya kakare ya zama dole sai ya yi magana, za ta iya rantsewa a rasuwar ɗansa ko a wani gagarumin jajen da ta masa ne ya iya furta mata kalmar alhamdulillah kawai. Kafin ta mai da dubanta kan 'yan matan. Bata taɓa ganin baƙar fatar da ta ƙayatar mata ta kadar mata kuma daga ba irinta yaren nan baki ɗayansu ba. Bata taɓa jin gabanta ta ji gabanta na dukan tara tara a gaban mace ‘yar uwarta sai da ta ganta gaban yaran nan. Me hakan ke nufi? Me auren sirrin da mai martaba yake nufi? Yaushe haka ta faru Zinariya bata sanar mata ba? Yaya aka yi sarkin ne da kansa ya kawo amaryar? Wayanda suke tare kuwa su wane ne su? Ƙara danna abin da ke damunta ta yi, tana mai yi wa kanta alwashin ba abin da zai faru. Za ta kawar da ita kamar yadda take kawar da sauran ƙudurinsa na auren. Wato da ta bar masa wannan shashashar bata ishe shi ƙwalmarsa ba, sai da ya ƙara hango mata wata. Watar ma ƙanwar sarki, ba ma 'yar sarkin ba. Ƙanwar ma ba ta jini ba, ta tabbata yayan ne da Zinariya, yaran da Zinariya ta tsana ne. Gashi yau Yarima ya kawo yake dawowa daga tafiyar da ya zai zo tare da matarsa da 'yarsa. Murmushin da ta saki ƙarara zai nuna maka irin murmushin nan ne da ake yi iya labba kafin ta furta, "Masha Allah, Allah ya bada zaman lafiya. Bismillah, ta tashi mu je ciki a yi mata shirin amare." Sai a lokacin Shaidu ya ɗago da dubansa ya sauke saman fuskarta. Irin kallon da ya mata ne ya saka ta saurin sadda kanta ta yi shiru. Sai da sarkin garin Agadez ya shirya magana sannan ya furta, "An gama yi mata komai, har ta wajen zamanta an tanada. Allah ya saka wa Gimbiya da alkhairi." Wannan lamari ya ƙara girgiza ta, haka dole dole suka juya suka koma. Sai da ya sada ta da ɓangaren ta, wanda cikin ikon Allah ɓangaren ya ƙawatu da ɓangare biyu ne. Ƙiri-ƙiri Shaidu ya zarce ɗayan ya saka kis ya buɗe ya shiga. Da baki suka raka shi, suka buɗe suka raka shi da kallo kafin suke kallon juna. Hannayenta Zara'u ta kama a sanyaye ta ce, "Eyya, kin ga wacce ake tunanin za ta zubar da hauka sai ta zama wacce ta fi kirki a cikinsu." Najiba ta saka lau da baki tana kallon ta kafin ta ce, "Wato dai ke kunnayenki ke amfani a cikin ki anti ko?" Zara'u ta ƙara tsare ta da kallo. Najiba ta girgiza kanta ta ce, "To ki saurara. Idanuwanki nake so su kasance masu taka tsantsan. Sannan bara na je na sanyo mamanki tana waje da ƙannanki tun safe. O ki ce har da dunkum a ɓangaren ki ma." Da sauri duk suka zaro ido har suna rigirgen shigewa ciki, jin alamun zai fito. A hankali ya furta, "Ya zama dole mu zauna har kwana 2 a nan, dan ba zan tafi na bar ku a nan ba." Yana gama faɗa ya fita da kansa don ganin waɗanda ake so su shigo. Nan da nan fadar ta ɗauka farin ciki ne ƙarara a fuskokin mutanen fadar da mamakin ashe dai dama zai iya ƙara aure. Farin ciki ya gama tarin matarsa ta tsakiya wacce ke tare da maɗaukakin farin cikin da ta kasa ɓoyewa. Sai sanarwa ‘yan uwanta take suna taya ta murna har faɗi suke. Ya fara saukuwa, ita ma za ta samu ‘yanci da yin addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya.
Ita kuwa tana komawa ta kama kiran lambar Zinariya, wacce naƙuda dole ta kama ta, take take ta gunjin kuka, jin wai har sun tafi kamar za ta haukace. Sai hauka take zubawa a gaban kuyanginta, suna biye da ita, ga likita an kirawo, ga Ami a gefe a tsaye, ta harɗe hannayenta tana kallon ikon Allah. Sun gana da 'yan uwa da baƙin da ya yarda da su kafin ya ke zarcewa wajen sarki suka sake zama. Irin addu'o'in da ya ƙara koya wa sarki da ya saka shi ƙara jin natsuwa da jin daɗin auren. A haka yaron sai ya sauka da matarsa da 'yarsa. Kana ganin sa zaka gane mutum ne ɗan gayu, sannan ya samu sangarta domin sai da ya ƙarasa ya rungume abban nasa, duk da kasancewar ƙaton namiji in garma. Suna gamawa suka koma ɓangaren su da matarsa wacce suke cikin masifa kusan sati 2 kenan. Rabanta da ta yarda da shi yana cikin tashin hankali da buƙatar mace. Kasancewarsa mabuƙaci dan kawai yayi budurwa a can ta sako shi gaba, ga ta dama mahaifiyarsa ce ta ɗaure mata take tsula iskancin ta saranta. Shi dai ba mazinaci ba ne, amma a irin yanda yake jin kansa komai zai iya faruwa da shi idan bai samu mace ba. Shi ya sanya ma yana zuwa ɓangaren sai sake neman lemun tsami ya sha, duk da yana kwaɗayin zuwa ya zauna da sarkin garin Damagaram, domin a rayuwarsa yana son idan Allah ya ƙara ɗaukaka sa ya zamo yaron Shahid, ko don ya koyi ƙasaita da sarauta wacce take zane a jinin jikinsa. Raba dare suka suna ta fira suna wasa da dariya. Duk sun saka kayan amarya na bacci a jikinsu, daga mai wando da riga sai mai 'yar riga, suna ta shagalinsu. Sun samu pizza sun yi abinsu da kansu sai ci suke yi. Sai raba dare duk da ita Zara'u carbinta ke hannunta, tana ta ja a hankali tana neman kariya a wajen Allah, domin mahaifiyarta ta zo mata da ƙarin addu'o'in da mijinta ya bata ta kawo mata. Ga su rubutu, ita dai ta sha, don a yanzu bata da damar nuna ita ba za ta sha rubutu ba, ko da yake can dama ita ba mai gardamar hakan ba ce. Har ƙarfe 2 dare ya tsala, Umma Kulsum ta miƙe ta nufi baya don fita saman babban wajen da ya haɗa da na yariman gidan, wanda wajen hutu ne, sannan ta saman wajen kana iya hango yaran garin yadda ake faɗi idan dare yayi, yana da kyan kallo sosai. Ba wanda ya kula da ita har ta tafiyarta. Tana zuwa ta ƙarasa ta yi tsaye tana ware hannayenta, ba ta ko tsoro, tana kallo tana sakin murmushi mai daɗi da jin wata sassanyar iska na kaɗawa. Ta ɗauki minti 4 a haka, lokaci ɗaya ta ji an rufe mata bakinta rub da hancinta kafin a ke jawo ta da ƙarfin gaske. Rigar da ke jikinta da wandon da ke jikinta aka yi amfani da ƙarfi aka yage mata su kafin ake kai ta ƙasa nan saman wajen da ba ko shimfiɗa, aka bi bayanta aka danne ruwan cikinta. Fuskarsa kawai ta iya gani sai sumewa da ta tsabar firgici. Shi ko yana furta na shiga uku. Wayyo zan mutu, ya afka mata ido rufe. Yana neman natsuwar da ke neman saka shi kurma ihu tamkar mahaukaci a irin wannan dare haka. Gaba ɗayansa yake ƙara shigarta, gashi kuma yana gunjin kukan wahala da tsoro. Yana furta shi ba mazinaci ba ne, ta yafe masa. Irin yadda suka ga shiru Umma bata dawo ba, ya saka Najiba miƙewa daga ita sai 'yar rigarta da ke jikinta wacce bata fi daidai duwawunta ba, domin duwawun nata sun kwashe ta, gashi rigar fant kawai ta saka a ciki ba rigar mama. Ga ta fara ce rigar mai santsin gaske, ta laɓe ta fitar da shatin mamanta wanda kawunan duk da irin ta ɗaga ƙafarta sai yanayinta ya canza salon takun tafiyarta. Ummul Khair ta mata dariya tana faɗin dube ta, ku dawo mu kwanta, kun ga muna so mu yi safiya mu ƙara canza zaman gadon nan na Zara'u, ni sam zaman sa ma bai man ba. Ga abin da Ami ta faɗa cewar mu faffarke katifar mu lalube ta tas kar ta kwanta a sama kafin mu lalube ta. Amsa ta ta ida fita ta nufi wajen da tun ɗazu Umma Kulsum ke faɗin ita dai yau sai ta ga abin da ake faɗi cewar ai idan dare ya tsala wajen kan ɗaukar wani irin haske tamkar Paris, ko ƙarya 'yan makarantarsu ne oho. Sai da ta yi miƙa ta yi hamma a hankali ta furta, Ummu ya isa haka kallon Paris ɗin, ki zo mu je mu kwanta, dare fa na yi, kuma kin san Zara ba za ta bar mu kwanta ba mu yi nafila ba. Ƙarasa haihuwa saman ta yi, lokaci ɗaya kunnayenta ke tsinkaya mata maganganu da gurnani. Kukan namiji da yanda yake ihun shi ba mazinaci ba ne, da irin yanda yake faɗin wayyo zai kashe shi, ya saka ta saurin juyawa wajen don ta tabbata yayarta dai nan ta shigo. Wannan kalamai kuwa sun so tarwatsa zuciyarta, inda idanuwanta suka sauka sakamakon hasken farin watan da ya ɗau tamkar an kunna fitila mai hasken gaske, ya saka ta jin fitsari na neman fitowa daga mararta. Hango bayan ƙaton namiji da hannun yayarta a ƙasansa ya saka ta jin numfashinta zai bar gangar jikinta. Duk fitsararta, duk tarin samarinta, bata taɓa ganin bayan namiji haka ba, bata taɓa ganin tsiraicin namiji ba, uwa uba akan yayarta. Gaba ɗaya ta zabura ta ƙwala wani irin firgitaccen ihu da ya saka shi rintse idanuwansa a lokacin a kansa ke sadda ya ɗora sujjada yana addu'a. Da sauri ya tashi ya yi tahiya a gaggauce, ya sallame ya miƙe ya warci rawaninsa. Yana fitowa da wani irin ƙarfi da sauri yana kuma naɗa rawaninsa.
Hakan yayi daidai da sauran ma sun firfito. Ihun da take kwalawa ya saka a tare suka nufi hanyar, sai dai irin tsawar da ya daka musu na cewar su yi baya ya saka su saurin yin bayan, amma kamar za su sume su biyu. Sai kama sunanta suke suna ihun me, "Wayyo na shiga uku, wayyo na mutu, na lalace." Tana ihun ne tana jan numfashinta da ke sama sosai. Yana shigowa ya hange ta tana daka tsallen albarka, baki ɗaya jikinta na tafiya da ita hannayenta saman kanta kafin ta duke tana kallon wajen da ya gaggawar zarewa ba tare da ko ya samu ya kawo ba. Amma mai afkuwar ta gama afkuwa, domin dai a yau ya mayar da Ummu cikakkiyar mace ta hanyar ratsa ta da garariyar first night ɗin yayarta, ita ko ta kawo budurci. Da sauri ya ƙarasa ya saka hannunsa ya ɗago ta, muryarsa a cunkushe ya buɗe bakinsa zai tambaye ta uba me take ma ihu. Sai dai bakinsa ya ɗib a lokacin da ta kamo hannunsa ta ɗora saman ƙirjinta, gefen zuciyarta ta hagu wanda ya daidai da saman mamanta ɗas ta ɗora da ƙarfi ta damƙi wajen tana ihun faɗin, "Za ta fashe, wayyo zuciyata za ta fashe, wayyo ya kashe mu, ya kashe mu, wayyo yayata ya wulaƙanta ta, ya halaka ta." Sai kuma ta idasa zubewa ɗib ta gama sumewa. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma.